Yayin da ake ƙoƙarin haɓaka noma da kiwo a ƙasarmu ta Nijar, inda shugabanni suka jajirce sau da ƙafa don su gani abin ya tabbata, Nijar kowa ya samu ya walwale. Sai ga wani haske ya bayyana wanda ake cewa da shi Lailatul Ƙadarin al'umma. Abdulwahid Ayuba Ɗanbagai, sarkin matasan Arewa, ya zo da wata husa'a inda ya gayyaci wanga taro na gayya girbi cikin jihar mu ta Tawa a Kwalama. Wannan taro ya samu halartar mutane daban-daban, har hukumomi da 'yan garuruwa daban-daban sun zo kawo tasu ƙoƙari.
Al'umma sun karɓi kira, saboda kamar yadda kuma ƙungiyoyi daban-daban na ɓangaren manoma su ma suka yi, saboda wannan ƙungiya tamu ta gaba dai gaba dai noma da kiwo ta jihar Tawa, ƙungiya ta mai sa a faɗaɗa noma da kwanciyar hankali. To kaga kenan kuma sai zama to daidai da gurin shugaban matasa Alhaji Abdulwahid. Allah subhanahu wataala ya saka alheri. Wannan ƙungiya ta haɗin kan manoma ta yi kira 100%, kuma shi ma ya yi kira kuma an zo, saboda ƙungiya ta jihar Tawa. Jihar Tawa kuma tana da kwamin 44. Kwamin daga 44, kowace kwamin yan kaɗan na abu zuba kowace kwamin. Kaga nan ta yanzu muna da yan kwamin N, muna da yan kwamin D, muna da yan kwamin K a Falla, muna da yan kwamin K Takanan ga su a Tahiro, muna da yan kwamin K Bambai. Duk dai kai masha Allah kwamin da sun zo saboda su nuna soyayya da ƙamna da shugaban wannan tafiya na sarkin matasa. Allah subhanahu wataala shi kama mishi, kuma duk mai son wannan ci gaba na noma kuma mai son kulawar talaka, to Allah subhanahu wataala shi kama mai. Haka muke tare ko. Kiran da nake ma shugaban matasa na sayan gonakin da suke, wallahi abu na mai muhimmanci. Muna son kuma al'umma su kama su koyi da shi, su ta sayi tun daga magabatan mu masu kaki har ya kawo masu kuɗi, su ta sayan gonaki su ba noma ƙarfi, domin idan har masu ƙarfi sun ka ba noma ƙarfi, to insha Allah abu za shi nasara. Amma ya an ka bar daga mai jaki da kura ɗaya ga noma, to kina noma an ta an bar shi, kuma yiwa babu radda za ta hita Nijar, kawai sai dai ana hudi na gabaki. Kenan irin wannan tsari da shugaban matasa yi, Allah ya saka alheri, wallahi mun yi murna. Kuma wannan gayya ba shi ne aka yi ma ba, kan muna muka yi ma, wallahi kan muna muka yi ma. Shi yasa muka taso tun daga kwamin de mun ga taho, al'umma da dama sun ga taho wajen wannan aiki, saboda kan muna muka yi ma. Ko ba komi, lokacin da buhu ya kai jika 42, sarkin matasa ya bar shi warwas, ya ɗebe mai abu ya rage sosai, ya bar jika 30 30, wani rima bai kai jika 30 ba. To kaga yayi na dan Allah kuma yayi na dan jaha shi. To Allah ya saka da kenan, mutuna mai ma ƙasa, mutuna mai ma jaha. To da haka muna godiya gare shi, Allah shi ƙara tsare mana shi, kuma Allah ya samu ɗaruruwa irin shi.
Halin da ake gaskiya, yadda nake ban taɓa ganin wannan al'amarin ba, an ba bana ba. Ni ma kaina abin ya ban mamaki. Gaskiya ban san ma noma yana da daɗi ba sai yanzu gana na ga yadda al'amarin suke. Paske yadda al'umma suka fito suka nuna bajinta su manoma ne, haka ma abin alfahari ne da duk wanda bai son noma, na tabbatar da cewa a yau zai so shi. Abin da ya sa ni zaka saboda kira ne mai mahimmanci wanga. Saboda bawan Allah da ya kira nan al'amari ne na a zo a duba. Saboda mun shiga wani ƙumci. Lokacin da Allah ya sa kuma muka huta shine sanadin bawan Allah nan, saboda dabaran da ya muna haka ba al'amarin fa ba nan zai tsaya ba. Buhun da ake kira jika kusan nawa ya tashi ya maido mana su da sauƙi. Ai dole na idan ya kira mutane su zaka. Kuma mun yi alfahari da wannan al'amarin.
A cikin wannan tahiyar me ya baka sha'awa cikin wannan gayya?
To, ababai da dama ma sun ban sha'awa kuma sun ban mamaki. Paske yadda al'umma idan ki ga shi Allah ya ce fa duk wanda ki ga ya so al'umma ne suka so shi, shi ma sai ya so shi, saboda shi ne adda al'umma. Al'umma jagoranta ne suke yi, amma mai Allah shi duk wanda kaga al'umma suke so to shi ne yake so. Ababe da dama sun ban mamaki.
Sarkin matasan Arewa da ƙara jajircewa bisa kan harkar ɓangaren matasa wadda sun ka saba.
To, alhamdulillah, shi wannan kam sai mu ce godiya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala. A gaskiya wannan bawan Allah mu dai babu abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, kuma mun gode ma Allah. Eh, dan yanda yake muna nan matasan ma ba ma manyan ma matasan ma duka kowa na alfahari da shi. A duk inda suke suna nuna godiya da bajintar su a wajen su, kuma Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Godiya ta tabbata ga Allah. Yau masu kuɗi, sarakuna, talakawa, guramu, kowa da kowa dai yau akwai kowa nan. Wallahi ni na ga wanda bai da hannu ma cikin wurin. Kuma mina na bayanin shi, mina na soyayyar shi, shi bawan Allah gashin suna ne na shi. Bai san shi yau, bai san shi gobe ba. Amma shi a gani ga salula ya ce min abubuwan da shike yau ya yi kuka ya ce akan bai da hannuwa. Da wallahi ba a bari ne, amma shi na wurin nan. Yau na shigo ga gona ta mai fano cikin Kwallama, banci waccan ta bakin hayya. Inda na iske mutane na aiki, ba mai ce musu i, ba mai ce musu ka bari, kuma a tai.
To kaga wannan abu shine aka ce ma soyayya. Sarki matasan ga, ina ƙara kira gare ka da mutanen da a tare da kai, da protocol inda suke tare da kai, da conseillers da suke tare da kai, kada a mance su cikin tahiya. Matasan Nijar gaba ɗaya suna bayan ka, ba zancen arewa na akai ba, zancen Nijar na akai gaba ɗaya. Sarki, a cikin watan da ya mutu, sarki, ka siya motuna, ka siya motoci, ka yi gine-gine, ka yi masallacin ne, waɗanda ba su da kace a tada su, marayu kace a kai musu abinci. Me rage maka? Allah ya cika maka da imani kawai ya rage maka. Sarkin matasa arewa, lokacin da duke ka ta fara, mutane na ta ƙoƙarin cewa.